Tofa wata sabuwa labari da ɗumi-ɗumin shi sai yana siraci. Trump, tsohon shugaban ƙasar Amerika kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na wannan lokacin, an yi kusan a hallakar da rayuwar shi a lokacin da yake gudanar da taron siyasa. A halin yanzu dai wannan labarin ya riga da ya karaɗe duniyar Turawa, sai cece kuce ake yi kan wannan bayanin, inda wasu suke faɗin cewa Trump fa ba ƙaramin makiri ba ne ba, wataƙila ya shirya wannan makirci ne da gangan don ya nuna cewa an so a kashe shi, don da kashe shi aka tashi yi tsab za a kashe. Ku zo mu kalli bidiyon tare a lokacin da aka harbe shi wanda ya nuna. Kuna gani, ga nan, ga nan. Sai shafi kunnen shi. Yanzu da niyyar cewa ana nufin an so a halbe shi ne da kai, amma da ya zan diskur da yake yi sai kartushen bi ta gehe ya samu kunnen shi. Kai jama'a, Turawa akwai makirci. Kamar yadda dai muka samu labari, Trump, tsohon shugaban ƙasar Amerika, yana cikin ƙoshin lafiya, an kai shi asibiti domin a ɗan mai fasima da ɗan sauran abubuwa. A ɗaya ɓangaren, wasu na alakantar da yunkurin kisan Trump da rikicin da yake tsakanin shi da Biden, shugaban ƙasar Amerika na yanzu, inda cece kuce lokaci-lokaci yake barkewa tsakanin su. Akwai adawa mai ƙarfi tsakanin Biden da kuma Trump, inda ko a kwanan nan ma shi kanshi Trump ya rubuta a Twitter inda yake cewa ya kamata a tantance duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa, kuma kowa ya san cewa da Biden yake. Amma fa suna ganin cewa yunkurin wannan kisa alhakin shi yana da waɗanda suke faɗa da Falastinawa, ma'ana ƙasar Isra'il. Kun san cewa Isra'il, waɗannan Yahudawa, su ne a cikin Amerika masu kuɗi, su ne a cikin Amerika masu manya-manyan mukami, kuma Trump ya ce a duk lokacin da ya kasance shine shugaban ƙasa a Amerika, to taimakon da ake ba Isra'il zai kansale shi, taimakon da ake ba ƙasar da take yaƙi da Rasha, cewa da Ukraine kenan, zai kansale shi, abubuwa da dama. To wasu na ganin cewa waɗannan ne suka ɗauki kwantara a kashe wannan bawan Allah. To babban abin tambaya a nan shine, dole ne a cikin abubuwa guda uku nan ɗaya shine zai faruwa. Kuna ganin cewa Trump, saboda shine shugaban makirai, shi ya ƙulla wannan makircin dan a ce an so a kashe shi wurin lokacin da yake nuna takarar shi, ko kuma da Biden, shugaban ƙasa na yanzu wanda suke da takun saƙa tsakanin su, shi yake ƙoƙarin ya hallakar da shi, ko kuma 'yan ƙasar Isra'il, su da suka san cewa sun dogara da ƙasar Amerika ita da take ba su tallafi? Menene ra'ayinku game da waɗannan abubuwa? Ku rubuta muna.